Kun samu magana da su waɗanda sun kai garkuwa da shi mijin naki?
An yi magana da su, bakin miliyan 2 dai sun ka ce. An dai samu an tsaya bakin miliyan 1. Yanzu ana jiran kansu don ba su sake kira ba.
To kuma to anya akwai halin kuma miliyan 1 ɗin?
Gaskiya babu su.
To yanzu tun da shekaran jiya an kai abun, jiya sun kira ko kuma yau?
Gajiya ne ai sun ka kira, an kai maganar da sahi cewa suna son kuɗi miliyan 2. Ana kan ciniki ne an ka kawo miliyan 1.
To yana da wasu 'yan uwa masu kuɗi ne ko kuma shi mai kuɗi ne?
Gaskiya dai shi sani na talaka ne, karantarwa ma ya kai haraban nan wurin.
Ok, malami ne a wannan wuri. Subhanallah. Yanzu ina ɗalibai ne?
Yau Alhamis ba a karatu.
Ok, ba a karatu.
Eh.
Kuma karantarwa kurma ya kai.
Eh. Ana haka muna kwana 40 da rasuwa ta Allah ya ma yaro na rasuwa.
Ɗan ɗanki?
Eh.
Na farko ko na biyu ko?
Na farko.
To shi ɗaya a gare ki?
Shi ne kawai. A haka muna tafe kuma sai ga Allah ya kawo jarabawa dai, mahaifana ana tare, yau ciwo gobe lahiya. Mahaifiyata ta tashi ba ta da lahiya. Mun ɗauke ta mun je asibiti, bata san wa akanta ba. Mahaifinmu mun bar shi gida. Kwatsam sai ga ran Lahadi muka tarar da shi cikin gida, Allah ya mai rasuwa.
Kwatsam?
Eh. A haka muna cikin jimami kuma mun tashi wayewar ranar Attanin. Cikin dare Allah ya ma mahaifiyata rasuwa.
Subhanallah, to Allah ya ji kansu rahama.
Muna roƙon Allah ya bani ikon canye wa'annan jarabawoyi.
Amin.
Satin ta 3 da kuma rasuwa sai ga mijina an yi garkuwa da shi.
Subhanallah.
Ka babu Allah Subhanahu wa ta'ala kan jarabci bayansa a lokacin da yake so a kuma ɓangaren da ya ga dama. Wannan matar aure 'yar kimanin shekara 25 na cikin waɗannan mutane waɗanda Allah yake ya jaraba jarabawa ta ban mamaki, ban ta'ajibi, da kuma wadda duk wanda kaga ya ci wannan jarabawa to tabbas mai ƙarfin imani ne. Wadda muna kyautata zaton wannan tana ɗaya daga cikin mutane masu matuƙar ƙarfin imani da kuma miƙa lamuranta ga Allah Subhanahu wa ta'ala. A farkon farawa, baban surukinta Allah ya masa rasuwa a lokacin da surukin nata ya kama hanya domin zuwa yin ta'aziyya can wajen da Allah ya ma baba ne rasuwa. Allah ya mai rasuwa ta hanyar haɗari. Ƙasa ga kwana 40 da faruwar hakan, babban ɗan ɗanta kuma ɗan ɗanta ɗaya tilo Allah ya mai rasuwa. Ana yin haka sai kuma shi surukin nata, ko in ce mahaifiyarta, ta kwanta ba ta da lafiya, inda aka kai ta asibiti ba ta san inda kanta yake ba. Ana can asibitin ko da aka dawowa aka isko mahaifinta ya koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ma'ana shi ma ya rasa rai ne. Wanda kwana 2 da yin haka ita ma mahaifiyar tata ta ce gagarin kunanniya. Da yin haka kuma da 'yan kwanaki kaɗan a mahaifinta, ko in ce mijinta, ya kama hanya domin zuwa wani gari neman abinci, sai kuma shi kuma Allah ya haɗa shi da jarabawan mutanen nan masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa, suka yi garkuwa da shi. Ya a lokacin da muka tattauna da wannan baiwa Allah wadda mijin nata malamin addinin Musulunci ne, a cikin zauren gidansu, ko in ce ƙofar gidansu, inda yake karantar da ɗalibai a duk lokacin da yana a gida. Ta bayyana mana cikakken yadda abun ya kasance, wanda duka duka dududu da muke wannan bidiyo kwana 3 da sace shi wannan a miji nata, wanda kuma 50,000 ma tana gagarar wannan iyali. To uwa uba ga 'yan bindiga sun riƙe wuta cewa dole sai sun ba da naira miliyan 1 kayan a sako mata mijinta. Ga dai cikakken zanta da mun kai da wannan baiwa Allah wadda ke cike da ƙwarin gwiwa da roƙon al'ummar musulmi na a taimake ta da addu'o'i da duk abin da ya dace domin ganin cewa ta haita daga cikin wannan jarabawa da Allah ya jarabce ta, kuma shi kaɗai ke iya hidda ita daga cikinta. Ga dai tattaunawar da mun kai da ita.
Hajiya, mi a cikakken sunanki?
Sunana Khadija Muhammad.
A shekarunki nawa?
25.
Shekara 25 ko? An ce akwai wani abu da ya same ki.
Ƙwarai.
Za mu so mu ji tun farko me ya faru.
To, jarabawoyi dai ne na Ubangiji suka tare mu, kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon canyewa.
Amin summa amin.
Na farko na yi rashin suruki, ma'ana baban mijina. Ana haka.
Rashi kamar ya?
To, rashi ta hanyar hatsari.
Ya rasu.
Eh, ya je gaisuwa ƙanin mahaifi ne, ƙauyen mahaifi ne, ya dawo ya yi hatsari. Allah ya mashi rasuwa. Ana haka muna kwana 40 da rasuwa tai, Allah ya ma yaro na rasuwa.
Ɗan ɗanki?
Eh.
Na farko ko na biyu ko?
Na farko.
To, shi ɗaya a gare ki?
Shi ne kawai. A haka muna tahe kuma sai ga Allah ya kawo jarabawa dai, mahaifana ana tare, yau ciwo gobe lahiya. Mahaifiyata ta tashi ba ta da lahiya. Mun ɗauke ta mun je asibiti, bata san wa akanta ba. Mahaifinmu mun bar shi gida. Kwatsam sai ga ran Lahadi muka tarar da shi cikin gida, Allah ya mai rasuwa.
Kwatsam?
Eh. A haka muna cikin jimami kuma mun tashi wayewar ranar Attanin. Cikin dare Allah ya ma mahaifiyata rasuwa.
Subhanallah, to Allah ya ji kansu rahama.
Muna roƙon Allah ya bani ikon canye wa'annan jarabawoyi.
Amin.
Satin ta 3 da kuma rasuwa sai ga mijina an yi garkuwa da shi.
Subhanallah. Yanzu kwana nawa da garkuwa da shi mijin?
Yau kwana 2.
Kwana 2.
Eh.
Dukkan ɗin waɗannan abubuwa sun ka faru ƙasa ga kwana 40.
Ƙwarai.
To yanzu wani hali ake ciki?
To muna nan muna ta roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon canye wa'annan jarabawoyi da kuma duk addu'o'i dai muna yi, 'yan uwa da abokan arziki kowa na tayawa. Gwargwado da Allah na ga jarabta imanin ka ne ya ga yanda za ka yi. Mutane da yawa suna cewa sun so su ga ya nake ciki, a wani hali nake ciki. To gwargwado da tun da abin Allah ya ƙaddara ya faru, ina tsaka karance-karance na da addu'o'i ina yi. Allah yana jarabta imanin muna ya gani. Ina roƙon Allah ya bani ikon canye wa'yanga jarabawoyi.
To amin summa amin. Ko kun samu magana da su waɗanda sun kai garkuwa da shi mijin naki?
An yi magana da su, bakin miliyan 2 dai sun ka ce. An dai samu an tsaya bakin miliyan 1. Yanzu ana jiran kansu don ba su sake kira ba.
To kuma to anya akwai halin kuma miliyan 1 ɗin?
Gaskiya babu su.
To yanzu tun da shekaran jiya an kai abun, jiya sun kira ko kuma yau?
Ga jiya ne ai sun ka kira, an kai maganar da sahe cewa suna son kuɗi miliyan 2. Ana kan ciniki ne an ka kawo miliyan 1.
To yana da wasu 'yan uwa masu kuɗi ne ko kuma shi mai kuɗi ne?
Gaskiya dai shi sani na talaka ne, karantarwa ma ya kai haraban nan wurin.
Ok, malami ne a wannan wuri. Subhanallah. Yanzu ina ɗalibai ne?
Yau Alhamis ba a karatu.
Ok, ba a karatu.
Eh.
Kuma karantarwa kurum ya kai.
Eh.
To yanzu ya aka fafutuka wurin ganin cewa an haɗa waɗannan kuɗi an ceto shi? Akwai wasu kuɗi a gare ku yanzu ƙasa?
Gaskiya babu su, magana tana daga manya, kamar irin ƙannen mahaifi ne.
Ƙannen mahaifi ne?
Eh.
To su cikinsu akwai masu hali ne?
To wallahi ban sani ba, amma dai da akwai ai da yanzu an haɗa. Tunda kowa na son an ka ce abunka na cikin wannan yanayi kana son ka gan shi ga hannunka.
Yanzu ƙasa nawa kun ka samu haɗa?
Gaskiya babu.
Eh?
Babu.
Ba haɗa komi ba?
Gaskiya.
To ya magana ƙila ɗawainiyar yau da kullum tunda an ce karantarwa ya kai?
To wannan kuma Allah ya kawo sauƙi.
To yanzu idan mutum yanzu ke takamamme me kike buƙata?
To buƙata, babbar buƙata dai ita addu'a ta hi komi. Sannan kuma in akwai wanda yake da niyyar taimako zai iya taimakawa.
To ta ina zai taimake ki?
To. To.
Kin yadda a taimake ki ta hanyar wannan gidan TV namu na Maibiredi TV?
Babu matsala, za a iya ko ta nan wurin.
Allah ya sa mu dace. Kira zaki ga al'umma A duniya da cewa duk wanda ya ga wanga bidiyo ya taimaka muku na farko da addu'a.
Ƙwarai.
Na hanya Allah ya mai mahita, na biyu kuma ya taimake ku duk abin da yake da hali ta hanyar ku ga za a haɗa dai abin da an ka samu an ka ceto wannan malamin addini wanda ya sadaukar da rayuwa ta yi domin a karantar da al'ummar musulmi.
To, kirana ga al'umma shine duk wanda ya ji wannan murya, ina roƙon shi na ɗaya da ya taimaka mana da addu'a, ba ma mu kaɗai ba, da kullum musulman Allah duka. Duk wanda a hannun wa'anga miyagu, Allah ya tsiratar da shi ta hanyar kuɗi ko ta hanyar beli dai. Allah ya tsiratar da shi a kansu. Mu kuma da a gida, Allah ya ƙara kare mu, ya kare zuri'an mu da kullum musulman Allah baki ɗaya.
Da su kuma iyaye waɗanda Allah ya ma.
Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu, ya ba mu ikon bibiyar su da addu'o'i.
Amin summa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.